Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.
Dole ne kullum za mu yi zaɓe: zan yi tafiya cikin bangaskiya ko kuma zan yi tafiya cikin tsoro, zan yi tafiya cikin bangaskiya ko kuma zan yi tafiya bisa ga yadda nake ji. Akwai bangaskiya kuma akwai tsoro. Tsoro tana bayyana kanta yadda mutum yake ji a jikinsa. Amma kalmar nan tsoro tana nufin ka gudu daga wani abu ko kuma ka bar wani abu. Kuma kana iya jin tsoron, amma kuma za ka iya zama ba ka da tsoro. Yanzu watakila ka ɗan yi tunani akan wannan na ɗan lokaci. Kana iya jin tsoro, amma kuma za ka iya zama ba ka da tsoro. Zan tambaye ku da daren nan, gashi nan wannan ita ce shawarar da ina so ku ɗauka wannan makon. Dukan kuɗaɗen da muke ɓata domin zuwa nan da abubuwan da muke yi da kuma baikon da muka karɓa a nan ba su isa su biyar waɗannan abubuwan da muke yi a wannan bitar ba. Idan zan iya sa ku ɗaukan wannan shawara ɗaya a wannan makon, idan Allah zai yi amfani da ni in taimake ku ku ɗauki wannan shawara, zai ƙayatar. Kuma ga abin da nake so ku yanke shawara a kai: za ka ci gaba da barin yadda kake jin abubuwa su zama maka tushen yadda kake yanke shawarwari? Ko kuma za ka ci gaba ka je fiye da haka, ka yi rayuwa gaba da yadda kake ji kuma ka yi rayuwa bisa ga maganar Allah? Ina ji, ina ji, ina ji, ina ji, ina ji kuma ba na ji. Jiye-jiye na zuci shine abokin gaba na mai bi na ɗaya. Banda Iblis, amma yana amfani da yanayin ji, yadda muke ji. Ko ya hana mu yin abin da yake daidai ko kuma ya sa mu yi abin da ba daidai ba. Nawa cikin ku kuka yarda cewa yanayin jin ku suna iya zama muku matsala da yawa? Kuma yanayin ji da ba a iya hana ta ba za ta iya sa ka yanke shawarwari wanda ba daidai ba. Cewa kana yin abubuwa ne domin yadda kake ji wanda za su iya sa ka yi da na sani shekaru da yawa da yawa da yawa. Kun gane mummunan shawara ɗaya, idan har shawarar babba ne, zai iya canza rayuwarka gaba ɗaya. Amin. Akwai ikoki da suke gaba da juna, bangaskiya da tsoro. Tsoro na iya baiwa Iblis zarafin taɓa rayuwarmu. Bangaskiya kuma tana baiwa Allah dama ya shiga cikin rayuwarmu. Ina so in sake faɗa wannan kuma bana cikin hanzari, domin ina so ku gane wannan. Tsoro, wanda idan kuna so ku ɗan fasara ta ta wata hanya ta nufin shaida ta ƙarya da take bayyana kanta kamar gaskiya. Tsoro shine yake baiwa Iblis zarafi ya shiga cikin rayuwarka. Yana ƙarya idan mun ba da gaskiya da shi, to an ruɗe mu kenan. Shine abin da ruɗu yake, mu gaskanta ƙarya. Amma abin da yake da daɗin ji shine dukan abin da ka ba da gaskiya da shi, ko da ka yarda cewa ba gaskiya ba ne, ya zama maka gaskiya. Wannan abin tsoro ne idan ka yi tunani a kai. Yanzu na koyi gaskiya da yawa na sama da shekaru 45, amma zan iya gaya muku da nake tsaye a nan yanzu haka cewa ina ci gaba da koya kowane rana, kuma mai yiwuwa har yanzu ina gaskata abubuwa da ba gaskiya ba ne. Amma sun zama mani gaskiya, domin har yanzu ban gano gaskiyar game da su ba tukuna. Ba sa abubuwa nawa ne ka gaskanta game da kai wanda ba gaskiya ba ne. Ko kuma abubuwa nawa ka gaskanta game da Allah waɗanda ba gaskiya ba ne. Ka gane, ba Allah ne sanadin damuwoyinka ba. Kuma idan wani abu mara kyau ya faru a rayuwarka, ba wai domin Allah yana fushi da kai ko kuma yana hukunta ka ba. Ka yarda ko kar ka yarda, masu wa'azin kirki ba neman kuɗinka kawai ba ne suke yi.
Yana bani mamaki cewa mutane suna yi maku magana akan kuɗi duk inda kuka je, amma inda kuna ɓata rai a kan shi kawai shine a cikin majami'a. Mun ci abinci a ɗaya daga cikin wuraren cin abincinku masu kyau yau, sai suka kawo mana kuɗin da za mu biya. Iyakacin abin da muka ce maku ku yi shine, ku ba da wani abin da zai taimaka wa wani daban a cikin duniya duka. Menene ya sa ne mutane za su biya $60 da $75 su je su kalli mawaka? Ba za su yi tunani a kai ba, amma idan wani yana ba ku magana da za ta canja rayuwarku, sai ku ce suna neman kuɗinka ne kawai, ga su can suna magana akan kuɗi kuma. Ba san menene yasa na fara da wannan ba, amma dole wani yana bukatarsa. Kusa me yasa na faɗi hakan? Domin Iblis zai zo yi maka irin waɗannan maganganu a kunnenka da hankali sa'annan ka yarda da shi. Zan sake faɗa kuma, ƙarya nawa ne kana tsammani ka yarda da su? Gaskiya abin ban tsoro ne ƙwarai idan ka yi tunani a kansu. Duba, domin an yi lalata da ni kullum ina tsammani cewa ba zan taɓa samun kyakkyawan rayuwa ba, na yi shiri ne kawai. Ina iya tuna lokacin da nake ƙarama, kuma mahaifina yana lalata ta yin jima'i da ni mako-mako. Na iya tunawa ina tunanin, to ba zan taɓa sake yin kyakkyawan rayuwa kuma ba. Kun gane, mai yiwuwa rayuwa mai ɗan dama amma ba kyakkyawar rayuwa ba. Amma ku gani, wannan ƙarya ne daga wurin Shaitan. Domin abin da Allah ya bani yanzu kyakkyawan rayuwa ne. Ina nufin da gaskiya ban samu mummunan rayuwa domin wannan ba. Amma Allah ya ɗauke abin da Shaiɗan ya yi domin ya raunana ni, ya maida shi ya zama alheri a gare ni, kuma na yi amfani da shi domin taimakawa miliyoyin mutane a faɗin duniya gaba ɗaya. Iblis maƙaryaci ne, kuma muna bukatan kada mu manta da wannan. Littafi Mai Tsarki ce dole mu dinga mu yi yaƙin kirki na bangaskiya. Kuma wasu lokuta dole ne ka tsaya daram ka riƙe bangaskiyarka domin ko menene kake gani kamar baya aiki, kamar yadda kake ji ya yi aiki ba, kuma abubuwa da yawa suna faru mana kamar babu adalci a ciki. Rayuwa ba ta da adalci, amma Allah yana da adalci. Ina ƙaunar koyarwa akan ƙaunar Allah, kuma ina ƙaunar kowane ɓangaren halin Allah, amma ina tsammanin wanda na fi so shine ɓangaren da yake da adalci. Kuma kun sani menene wannan ke nufi? Yana mayar da kowane abun da ba daidai ba ya zama daidai. Ina ƙaunar wannan. Saboda haka, kun gane, mutane ba su iya yi maka ɓatanci sa'an nan su tafi lafiya ba, idan baka bi shi ta hanyar da Allah yake so ba. Kuma dole in jefa wani a ciki saboda idan baka yi shi ta hanyar da Allah yake so ba, ba za su iya raunana ka ba. Idan wani ya raunana ka kuma ka ɓata lokacin kana kiyayya da su, sa'an nan ne Iblis ya samu abin da yake so. Amma idan ka yafe masu ko da ya kake ji kuma ka yi addu'a domin su kamar yadda Littafi Mai Tsarki ya faɗa, kuma ka albarkace su, kuma har za ka iya ka je ka taimake su idan suna bukatan taimako, ka taimake su. Abokin gaba. Taimakon abokin gaba. Ina nufi, ya kake jin irin wannan wutancin? Amma muna rayuwa ne a cikin mulkin da yana kama da sama ne a ƙasa, wanda a gaskiya abin kuwa hakan ita ce daidai. Na baya za su zama na fari, na farko kuma za su zama na ƙarshe. Idan kana son kuɗi, dole ne ka bayar da wanda kake da shi. Ina nufin ka je ka yi lissafin abin da yake cikin ƙwaƙwalwarka kawai, za ka haukatar da kanka garin kana so ka fahimce su duka. Gara ma ka ce, duba, ba zan yi ƙoƙarin gane ko menene kuma ba, Allah na ba da gaskiya kawai, tunda ka faɗe shi na ba da gaskiya. Shi kenan. Amin. Kuma ina ƙaunar sanin cewa Allah adali ne, na gan shi ya ɗauke mani abubuwa da yawa a rayuwata, waɗanda ba daidai suke ba, kuma ya juya su sun zama alheri mani. Kuma ina gaya maku menene zai yi maku kamar yadda ya yi mani, amma ba wai sai ka zama da ɗacin rai ba. Kuma kana da ɓacin rai a zuci, kuma kana jin tausayin kanka ba. Bari in gaya maku wani abu, kowane mutum yana jin rauni.
Kowane mutum ya ji rauni, kowane mutum ya rasa wani abu, kowane mutum ya samu abubuwan da ba su cancanta ba ya faru da su. Idan ka zo nan da daren nan kana jin tausayin kanka domin kana tsammani rayuwarka bai zama kamar yadda kana so ba, to ina roƙonka ka bar shi yadda yake a daren nan. Kada ka sake jin tausayin kanka kuma ba. Ka ce wa Iblis kawai, a'a, na gode, ina juya rayuwata, zan yi godiya in nuna godiyata domin abubuwan da Allah yake yi a rayuwata. Yanzu bangaskiya tana da mahimmanci domin Littafi Mai Tsarki ya ce idan ba tare da bangaskiya ba, ba zai yiwu a faranta wa Allah rai ba. Wayyo. Domin kowane ne zai zo wurinsa dole sai ya ba da gaskiya. Kowane mutum ya ce ba da gaskiya. Dole su gaskanta abubuwa biyu. Na ɗaya shine cewa Allah yana raye. Kuma na biyun cewa shi mai kirki ne kuma mai saƙawa waɗanda suke neman sa da gaskiya. Yanzu kun gane wannan? Shi ba mai saƙawa kowane mutum kawai ba, ba kowane mutum ne zai ɗanɗana kirkin Allah ba, amma waɗanda suna neman sa da gaskiya. Ba waɗanda suke neman sa a ranakun Ista da Kirsimeti ba, amma waɗanda suke neman sa da gaskiya. Haba mana. Ba waɗanda suke neman Allah lokacin da suke da bukatan gaggawa ba. Abin mamaki ne da lokacin da muke da babban damuwa a rayuwarmu muke samun lokaci ma Allah. Da yadda dai muna kasancewa da ayyuka masu yawa lokacin da abubuwanmu suna tafiya daidai. Kai, idan za mu iya koya cewa ko mun sani ko ba mu sani ba muna buƙatar sa kowane lokaci. In ba tare da bangaskiya ba, ba za mu iya faranta wa Allah rai ba. In ba tare da bangaskiya ba, ba za mu iya karɓa mu kuma yi tafiya a cikin shiri mai kyau na Allah domin rayuwarmu ba. Allah yana da kyakkyawan shiri domin rayuwarka. An riga ya an shirya shi. Kafin ma a haife ka a nan duniya, Allah ya riga ya shirya maka rayuwa mafi ban sha'awa da ban mamaki idan za ka yi tafiya a cikin shi. Kuma yadda za ka yi tafiya cikin shi shine ta wurin koyon wannan littafin wanda nake ƙauna da dukan zuciyata. Koyon abin da yake a ciki da kuma aikata abin da ya ce. Kun gane shirin Allah yana da sauƙi, har ma yaro mai shekara 2 zai iya fahimta. Karanta shi, gaskanta shi, aikata shi. Ina son wakan da suka raira da daren nan, hanyar Allah ya fi kyau. Kai, wannan gaskiya ne kuwa. Kai, na gwada shi a nawa hanya na tsawon lokaci. Nawa ne a cikin ku kuka gwada shi ta naku hanya na tsawon lokaci da dama, waɗansu ku har yanzu suna kai. Kuma shi yasa kuna nan da daren nan. Kun san me? Hanyan ku ba za ta yi aiki ba, kuma Allah ba zai taɓa canza tunaninsa ba kuma ba zai ji tausayinka ba. Kai, haba mana, muna ƙoƙarin mu sa Allah ya ji tausayinmu. To Allah ba zai iya jimre wannan ba kuma Allah zan ba da gari kawai. To babu, ba za ka yi ba. Menene ya sami gilashi na mai kyau ɗin nan? To, ina yawan shan shayi. Kafin lokacin taruwa yana gyara mani maƙogwarona, amma idan jan baki ya shafu akan bakin kofin, kuma na sha shi sai waɗannan ƙananan layukan su hauro sama nan. Saboda haka kuna da kofi nawa a can. Saboda haka ma'aikata na sun sa an yi mani kofin in dinga kurɓan shayi da shi. Wannan bai yi kyau ba? Na ce a ina ne a duniya na za ka samu kowane abu a yanar gizo. Kowane abu kawai. Saboda haka na da kofin kurban shayi. Ba ku ƙaunar maganar ne? Ina nufin da gaskiya ina ƙaunar maganar Allah. Kun san ne Littafi Mai Tsarki ce yi nazari akan maganar Allah a cikin littafin Joshua ya ce, Ka yi nazari akan maganar dare da rana, domin ka kiyaye ka kuma aikata bisa ga dukan abubuwan da suke a ciki, sa'an nan ne za ka sa hanyarka ta ci gaba da nasara. Nazarin maganar Allah kamar kana tauna ta ne, yana kamar kun gane idan baka tauna abincinka sosai ba, idan ka haɗiye shi a dunkule ba za ka samu dukan amfanin da yake a cikin abincin ba. Amma da zarar kana taunawa, kana taunawa sosai, ba ma za ka ji daɗin su kawai ba, amma za ka samu abubuwan da ke a cikin abincin. Kuma kalmar Allah kamar haka yake, Littafi Mai Tsarki ce, yawan tunani da bincike da kake yi domin ka san gaskiya wanda kake ji shine yawan halin kirki da ilimi da za ka samu kuma. Saboda haka ina jin daɗi kana nan a daren nan, amma zan faɗa maku gaskiya. Idan ka bar nan baka sake tunani akan abin da ya faru a nan a daren nan ba, ba zai yi maka amfani sosai ba. Kuma wannan ne ɗaya daga cikin damuwoyinmu. Za mu je kuma mu zauna a cikin kujera a wani wuri. Muna so wani mai wa'azi ko mai koyaswa ya yi dukan aiki domin ya ciyar da mu. Sa'annan mu zama masu kiwuya, ba za mu yi komai domin kanmu ba. Ina farin ciki kuna nan, amma idan kuka ce duba zan yi ɗaya daga cikin abubuwa guda biyu, ko dai in zo nan in saurare ki ko kuma in yi bincike ni da kaina, zan ce maka ka zauna a gida ka yi bincike da kanka. Kun san me yasa? Domin za ku samu dangantaka na kaɗaice da Ubangiji. Za ku yi kurkusa da Ubangiji da kanku. Ka ɗauki lokaci kana tunani akan maganar Allah, kana nazari akan maganar, ka jujuya shi a cikin tunananka. Duk waɗannan lokacin da tunaninka yana zagayawa wasu wurare daban inda bai kamata ba. Maimakon haka sai ka yi tunani akan maganar Allah, ka jujuya tunanin maganar Allah a cikin tunaninka. Za ka samu abubuwa da yawa a cikinka fiye da yadda kake tsammani ko tunani. Idan ina so in fara yin shi sai in tsaya nan kawai mai yiwuwa in dinga zakulo na sosai har zuwa sauran lokaci na wannan daren, ba domin na haɗace su ba, amma domin ina da su a cikina. Kuma Littafi Mai Tsarki yana cewa Ruhu Mai Tsarki zai turashe mu ya fitar da abubuwa daga cikinmu lokacin buƙata. A cikin Yohana Sura 6 aya 28 da 29, almajiran suka tambayi Yesu, kuma wannan tambaya ne da muke yawan yi, menene ya zama dole mu yi domin mu faranta wa Allah rai? Menene za mu yi domin mu dinga yin aikin da Allah yake buƙata? Kuma Yesu ya ce, wannan shine aikin da Allah yake buƙata daga gare ku, cewa ku gaskanta da wanda ya aiko. Ba ayyukanmu ne Allah yake buƙata ba, yana so mu ba da gaskiya gare shi, kuma idan mun ba da gaskiya gare shi, za mu yi ayyuka masu kyau. Amma ga inda addini ya rikita wannan, ba sai ka yi ayyuka masu kyau kafin Allah ya ƙaunace ka ba. Kana karɓar ƙaunarsa ne kyauta, sa'annan kuma za ka so ka yi ayyuka masu kyau domin kana ƙaunarsa kuma domin shi yana ƙaunarka. Amma idan baka taɓa koyon wannan ba, to dukan abinka za ka ɓata lokacinka mai yiwuwa kana gwagwarmaya ka yi abubuwan kirki, amma dalilin da kake yin su ba daidai ba ne, sai ka rasa sakamakon. Domin idan nufinka ba daidai ba ne, ashe ba za mu samu sakamakon da Allah yake so mu samu ba. Ba shi ne mafi mahimmanci ba, abin da muke yi bai fi dalilin da muke yin su mahimmanci ba. Amin. Me yasa ka zo na a daren nan, ko ka zo ne domin ka ga kowace irin mace ne nake a zahiri? I, ya nuna kamar waɗansu ku sun yi hakan ne. To yanzu wannan ya wuce, za ka iya koyi wani abu. Kai inda ni ne kai ban damu ko menene shirinka ba, zan zo nan da safe gobe da sassafe. Zan ci moriyar wannan ranar in zauna a nan. In kasance gobe da rana kuma in sa Iblis ya yi fushi. In ce zan koya, zan yi girma, zan zama Krista mai ƙarfi, zan mayar maka da sakamakon duk abin da ka yi mani. Za ka ce, to ina fata ina da yawan ban gaskiya. Bari in gaya muku wani abu, fata ba zai samo maku komai ba a cikin mulkin Allah. Ba ka bukatan kashin cimma buri, kana bukatan kashin baya ne.
Kana da bangaskiya da kake buƙata. Kowane ɗayanku kuna da dukan bangaskiyan da kuke buƙata da za ku yi kowane abin da Allah ya ce maka ka yi. Kuma kana da dukan bangaskiya da kake buƙata da za ka fuskanci ko menene da rayuwa ta jefa maka. Ba zan iya yin wannan ba. Ba zan iya yi wannan ba. I, haka za ka iya. Za ka iya baiwa kanka mamaki. Tunaninmu ne yake cin nasara a kanmu. Idan ka ba da gaskiya cewa za ka iya, za ka iya. Idan ka ba da gaskiya cewa ba za ka iya ba, ba za ka iya ba. Ta wurin alherin Allah ina ce ma kowane ɗayanku, Roma 12 aya 3. Gama ta wurin alherin nan da aka yi mini ne ina cewa kowannenku, kada ya ɗauki kansa fiye da yadda ya kamata. A maimakon haka bari ya auna kansa cikin natsuwa gwargwadon baiwar bangaskiyar da Allah ya yi masa. Saboda haka abin da yake faɗa a nan shine, duk abin da za ka iya yi, idan za ka iya yin abu mai kyau idan kana da talent ko baiwa, kada ka taɓa tsammani ka fi kowane mutum, domin dalilin kaɗai da za ka iya yi shine Allah ya baka bangaskiyar da za ka iya yin sa. Kuma bari in gaya maka wani abu, kaskanci shine ɗaya daga cikin halaye masu wuya da za a samu, kuma shine mafi mahimmanci da za mu iya rayawa. Kada ka shar'anta waɗansu mutane. Kada ka raina waɗansu mutane, kada ka shar'anta waɗansu mutane, kada ka kalli wasu mutane kana tsammani to ni ba zan taɓa yin haka ba. Ito wannan kuwa shine dab da lokacin da Allah zai sa ka faɗi da fuskar ka ƙasa. Haba muna wani yana da kyau maka, ba za mu samu abinci mai sa marmari na soma taɓi da daren nan ba. Za mu samu kayan abinci da na sa girma. Amin. Kuma kuna ƙaunansa, kuna sonsa, kuna so ku girma. Abinci mai sa marmari yana da ɗanɗano mai daɗi, amma ba za ka iya rayuwa a kai ba. To an ba mu isasshen bangaskiya da za mu yi ko menene da Allah yake so mu yi. Kun ba da gaskiya da wannan cewa kai kana da shi yanzu nan haka isasshen bangaskiya da za ka iya yin ko menene da Allah yake so ka yi. Na ce kana da isasshen bangaskiya da za ka iya yin ko menene da Allah yake so ka yi. Na sha wahala lokacin da nake girma. Kana so ka mayar wa Iblis dukan abubuwan da ya yi maka? To ka fara yin kirki ga mutane da yawa da za ka iya yi masu kirki. Ka albarkaci kowane mutum da ka zo kusa da shi. Ka koyi maganar Allah kuma ka yi rayuwa a kanta. Amin. Amma sai mun zaɓi mu yi rayuwa cikin bangaskiya. Littafi Mai Tsarki ce ka yi tafiya a cikin bangaskiya. Kuma tafiya da ya taku daban-daban ne da yawa da suka haɗu wuri ɗaya. Saboda haka, a gare ni waɗannan kamar zaɓi ne, dole ne kullum mu yi ta zaɓi. Zan yi tafiya cikin bangaskiya ne ko zan yi tafiya cikin tsoro? Zan yi tafiya cikin bangaskiya ne ko zan yi tafiya bisa yadda nake ji? Bangaskiya ita ce kasancewar tabbaci da muke bege a kai da kuma tabbatar da abin da ba mu gani ba. Idan na gan shi bana buƙatar bangaskiya kuma ba. Bangaskiya domin tsaka-tsaka ne yake. Markus Sura 11 aya 24 yana cewa, ko menene muka roƙa, mu ba da gaskiya mun karɓe shi, kuma za ka same shi. Amma bai gaya maka yaushe za ka same shi ba. Kai, Allah yana da hikima. Ina tsammani wannan ita ce aya mafi kyau a Littafi Mai Tsarki idan ka gane shi. Ka ba da gaskiya ka karɓe ta ko da shike baka ganin ta, tawa ce tana akan hanya. Na ba da gaskiya. Duk lokacin da ka samu ƙarayyar zuci kuma Iblis yana ƙoƙari ya gaya maka ba za ka taɓa samu ba, ka ce i yana kan hanya.
Yana kan hanya, Allah mai aminci ne, yana kan hanya.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.